Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko halin maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana son ta ji saukar hawaye a kan kuncinta ko ya rage mata raɗaɗin da zuciyarta take ciki. Kunnuwanta ba za ta iya jure jin kalaman da yake yi ba. Yana aibanta ta ita da mahaifiyarta. Ta muzanta iya muzanta, da ƙyar ta yi nasarar jan jikinta ta fita zuwa sashinsu. Ta bar shi da bayin Allah da suka yi zuru suna kallon shi. Yanayinsu bai nuna sun yarda da maganar da yake musu ko akasin hakan ba. Da gudu ta faɗa ɗakin tare da ƙanƙame mama tana wani irin kuka. Mama, duniya ta min zafi. Ina jin wani irin baƙin ciki a cikin zuciyata. Wallahi na fi buƙatar mutuwa fiye da rayuwata. Wai me na yi wa Baba Sani ya tsane ni haka? Gara ya kashe ni da ɗacin da yake saka ma rayuwata. Mama ta rungume ta tana shafa bayanta don gani take kamar hauka ta yi. Lafiyarki ɗaya kuwa? Ki yi shiru ki min bayanin yadda zan fahimta. Kusan minti 10 tana kuka, ganin ta kasa magana sai ajiyar zuciya take. A ranta tana jin baƙin cikin rabuwa da masoyinta, don ta san yadda ya aibata ta babu yanda za a yi su yarda ɗansu ya aure ta. Da ƙyar mama ta samu ta daina kukan sannan ta yi mata bayani. Ran mama ya ɓaci sosai, ba ta san sanda ta ji hawaye yana zuba a kuncinta ba. Na gaji da halin da yake mini. Zuciyata ta fara gajiya, amma ba komai, Allah ya fi shi. Da ikon Allah sai ya yi nadama a kan halin da yake miki. Sosai Juwairiya take kuka, ko da Mas'ud iyayensa suka koma gida suka sanar mishi abin da ya faru. Hankalinsa ya tashi matuƙa, duk ƙoƙarinsa na ya fahimtar da su amma sun ƙi. Ƙarshe wan mahaifinsa ya gyara zama ya ce ko da a ce yarinyar ba halinta ba ne, to ƙanin mahaifinta ba ya son ya baka ita, ka ƙyale musu yarinya. Ga 'yan uwanka nan sai ka zaɓa a cikinsu. Ransa ya ɓaci matuƙa, dama ya ba shi izinin turo danginsa ne saboda ya ɓata ya faɗa musu haka. Motarsa ya ɗauka, sallama ya yi bai ko tsaya mama ta amsa ba ya faɗa gida. A yanda ta gan shi ta san ba ya a cikin hayyacinsa. Da sauri Juwairiya ta ruga da gudu don ta saka hijabi ganin ya shigo. Mama, ya Baba Sani zai yi haka? Juwairiya ya aibata ta a gaban iyayena? Wai me kuka yi mishi ne ya tsane ku? Ya faɗa yayin da idanunsa suka kawo ruwa. Cikin jimamin lamarin mama ta share hawaye ta kalli Mas'ud da ya haɗa kansa da gwiwa. Hawaye na zuba a fuskarsa. Sai ya ba ta matuƙar tausayi, ta san yadda yake son Juwairiya. Duk da iyayensa suna da shi amma a haka yake son ta. Ka yi haƙuri, ka san matar mutum ƙabarinsa. Allah bai nufi Juwairiya matarka ba ce. Ka bi zaɓin iyayenka, ni na san duk korar mata masoya da yake, in har lokacinta ya yi bai isa ya hana ba. Gaskiya mama, ba zan iya jure rashin Juwairiya ba. Zan je na samu Baba Sani, duk abin da za a yi sai dai a yi. Haka kawai ya dinga cizguna wa rayuwarku? Ya katse ta da faɗin hakan ransa a ɓace tare da miƙewa. Zo Mas'ud, don Allah kar ka je a yanda ranka yake a ɓace. Za a yi ɓatatta, ka san halin shi ba shi da haƙuri. Ni ce na haifi Juwairiya, ina mai baka haƙuri ka haƙura da ita. Shi kaɗai ne wanda take gani a matsayin nata, in har aka ɓata mishi wa za ta riƙe? Ka yi haƙuri, Allah bai nufa za ka aure ta ba. Kawai sai gani ta ya saka kuka yana kallon Juwairiya da ita ma take kuka na tausayin halin da suke ciki. Juwairiya, zuciyata za ta shiga cikin wani hali na rashin ki, ki yi min addu'a Allah ya bani mace mai irin halinki. Ni na san ke wace ce, ko idanunki mutum ya kalla ya san kina da tarbiyya da nutsuwa. Ina son ki, zan haƙura da aurenki saboda umarnin mama. Fita ya yi har da gudunsa yana share hawaye. Juwairiya ta miƙe da gudu ta shige ɗaki tare da saka kuka. Sam ita bata ga dalilin da mama za ta hana shi ba. Bata san me Baba Sani yake nufi da ita ba, shi yasa take girmama shi. Abin da ya sa ta ƙi gaya mata, ta san duk ranar da ta gaya mata ƙudurinsa a kanta, ƙila zuciyarta za ta buga domin abin ya yi muni. Tun daga wannan ranar ba ta ƙara ganin Mas'ud ba, ko wayar da ya siya mata mama ƙwacewa ta yi ta ijiye. Don a yadda ta ga take-takenta za ta iya kiran shi, kuma shi ma haka. Tun tana saka ran zai dawo har ta cire. Sai dai ta wahala kafin ta cire son shi a ranta.
Sannan daga baya ta ci gaba da al'amuranta. Mariya ta sami miji za ta yi aure, a nan kusa da layinsu za ta yi auren. Don haka su Juwairiya su ne 'yan mata. Su Juwairiya an sha gayu da lalle, an yi kyau sosai, ana ta hidimar biki. Don ba zama an saci ɗan ɓarawo. Zaune suke ana hirar 'yan mata, Juwairiya ta kalli Mariya yadda ta sha kyau ta ce, "Su amarsu, kin gan ki kuwa? Dama komai munin amarya ranar bikinta sai ta haska." Fari ta yi musu tana dariya ta ce, "Ku zauna kuna rungume filo, ni dai Allah ya hutashe ni, na shige daga ciki. Ku tsaya kuna ruwan ido, kwa yi kwantai." Wani irin dando Juwairiya ta dama mata tana faɗin, "Jimin 'yar baƙin fata, wato 'yar baƙin fata, wato fatan da kike mana kenan tunda kin shige daga ciki ko, to insha Allahu muna bayan ki." Sauran 'yan matan suka taso mata, ita dai Mariya dariya take musu. Sannan ta ce, "Ai ke Juwairiya, Baba Sani ya hana ki aure, da tuni kin haihu ma, amma ba komai, Allah yana tare da ke. Lokacinki ne kawai bai yi ba." Shiru ta yi sai hawaye yayin da mutanen ɗakin suke ta bata baki. A haka suka sha bikin Mariya aka kai ta ɗaki. Ganin Juwairiya za ta tafi ta kama ta tare da saka kuka. Sai kuma ta ba Juwairiya tausayi ta rungume ta tana share mata hawaye. Mariya ta share hawaye ta ce, "Maganar da muka yi da ke akan aikin nan, ki je Allah za ki ji daɗi. Kin gani na yi aiki da su." Juwairiya ta ce, "Ke ni raba ni da aikin nan dan na yi sa amma ban ji daɗi ba. Allah ki gwada wannan, kin ga yanayin halin da kuke ciki. Ga shan maganin mama, dole kina buƙatar kuɗi. To zan shawarci mama, duk abin da ta ce sai na je." Da wannan Juwairiya ta tafi gida cike da kewar ƙawarta wacce take taimaka mata. Ko da ta yi mama magana shiru ta yi, zuwa can ta ce, "Anya zan bar ki ki yi aikin nan? Ni fa tsoro nake yi, kina ganin rashin mutuncin da Hajiya Binta ta yi miki. Amma tunda kin ce Mariya ta ce tana da mutunci, sai ki je, Allah ya tsare ki." Numfashi ta saki ta ce, "To bari na gwada mu gani." Juwairiya ta fara aiki cikin jin daɗi, ga karatu da take samu ake yi wa yaran lesson na Islamiyya. Matar ma ba ruwanta. Watan ta 2 a gidan, ranar ta kammala aikinta za ta tafi matar ta ce, "Don Allah Juwairiya ki tsaya, za mu je gidan biki ni da yarana. Zuwa yamma za mu dawo sai ki tafi, in kuma na yi dare zan kai ki a mota." Duk a ranta ba ta so ba, amma sai ta amsa da to. Ta koma ta zauna yayin da ita kuma ta shirya da yaranta suka fita. Tunda suka tafi har aka kira sallah ba ta dawo ba, ranta ya fara ɓaci. Don ba ta son ta yi dare kar Baba Sani ya dawo ya kuma ƙara mata wani sharrin. Jin ƙarar mota sai ta yi maza ta leƙa ta windo tana tunanin ita ce. Sai dai cikin takaici ta koma ta zauna ganin mijinta ne ya dawo. Ya shigo da sallama, ta amsa yana kallon ta. "Juwairiya, har yanzu ba ki tafi ba?" Ya tambaye ta yana kallon ta. "I, tunda ka dawo bari na tafi." "No, ki kira ta. Ki jira ta, ni ma ƙara fita zan yi." Dan takaici ko amsa mishi ba ta yi ba, to me ya dawo da shi? Komawa ta yi ta zauna, ya shiga cikin ɗakinsa, mintuna 5 ya fito. Sai kawai Juwairiya ta ga ya kanta gadan-gadan, da sauri ta miƙe tare da saka salati. Daidai lokacin da ya fusgo ta ya haɗa ta da jikinsa da ƙarfi. Kasancewar shi namiji mai jiki da ƙarfi ya nasarar kayar da ita ƙasa tare da yi mata rumfa. Yayin da dambe ya kaure, ko kaɗan ba ta yi tsammanin yana da wannan halin ba. Kuka ta saka tana roƙon shi amma bai kula ta ba, ya ci gaba da ƙoƙarin ida nufin shi. "Inna lillahi, Faruk, me zan gani? Dama amana ta kuke ci?" Ta furta cikin ƙaraji yayin da ta yo kan Juwairiya ta hau ta da bugu. Juwairiya ta yi kuka ta yi ihu, ji take kamar numfashinta zai fita domin kanta ta hau. Ga ta da ƙiba. Da ƙyar ya samu ya ɓamɓare Juwairiya ta samu ta gudu. Da ƙyar ta samu ta isa gida tana kuka, a ranar ta rantse ba za ta ƙara yin aiki ba ko da mutuwa za su yi. Yadda ta shigo Mama ta tsorata, bayan ta yi mata bayani tana kuka, mama sai da ta zubar mata da hawaye ganin halin da take ciki. Aƙalla sai da ta yi sati tana jinyar jikinta don har sai da ta kwanta ciwo. Haka rayuwa take tafiyar musu, yau baƙi gobe tsumma, ga ciwon mama ya yi tsanani. Wani abin ƙarin tashin hankalin, Ibrahim da dama can ba lafiyayye ba ne saboda sikila ne shi, jikinsa da ya yi sauƙi. Amma a cikin kwana biyun nan jikin ya tashi. Ciwon shi sai yake son ya danne na mama, amma duk wanda ya ganta ya san tana cikin tsananin ciwo. Ga kuma Baba Sani da ya sanar da Juwairiya ya yi mata miji, wato Alhaji Tanimu. A ranar da Baba Sani ya gaya mata sumewa kawai ta yi, don ya tabbata Baba Sani ba Ya tabbata Baba Sani baya ƙaunarta, don ita da ya aura mata shi gara ta zauna ba aure ko a ce mutuwa ta yi. Waye a faɗin garin bai san Alhaji Tanimu ba, wanda ya maida mace tamkar rigar sawar shi? Mutum ne mara addini, ga shi kamar wani horo, kusan duk shekara yake sakin mace ya ƙara aure. Bayan ya tabbatar sun samu ciki, don baya son haihuwa. A tunaninta shi kanshi bai san iya yawan yaran shi ba. Duk wasu yana ba ma iyayensu mata kyauta, wasu kuma ya kai su almajiranci. Sannan an sha kama shi da yara ƙanana yana musu lalata da su. Irin mutumin da Baba Sani yake son ya zama mijinta kenan. Ai Juwairiya ƙaramin hauka ta yi, don gara ya ce ta shiga duniya. Shi ko Alhaji Tanimu sai danƙara wa Baba Sani kuɗi yake yi hankalinsa kwance, ganin zai mallaki wannan zuƙeƙiyar. Shi ya sa bai damu ba ko sanda ya zo zance ta ƙi fitowa, tallanta aka kawo fa har gida. Rayuwa a wannan karon ta fi yi wa su Juwairiya illa, ga ba abinci, sannan dukkaninsu ba lafiya. Ga Baba Sani da yake ta shirye-shiryen bikinta, don har an kawo kayan sa rana, watan gobe biki. Mama ta cika tashin hankali, ciwon ta ya ninku, ga yunwa, har ta kai sai su wuni ba su saka komai a bakinsu ba. Juwairiya ta tsara ma kanta ta gudu, amma in ta ga halin da su Mama suke ciki sai ta ji kamar ta kashe kanta ta huta. Ita kanta ba lafiya take da shi ba, don tana ganin har ta fi su Mama jigatuwa saboda zuciyarta da take ji kamar za ta fashe. Ganin yunwa zai kashe su, sannan duk kuɗin da Baba Sani yake karɓa bai taɓa ba su ko da na sabulu ba. Ta je gurin Mariya ta ara mata ₦2,000 ta fara jarin gyaɗa. Da wannan suke ɗan samun na abinci. Zaune yake cikin damuwa, sai kuma ya miƙe, don a yau jinsa yake duk shawarar da amininsa ya ba shi zai iya ɗauka saboda halin da yake ciki. Makullin motar shi ya ɗauka ya nufi gidan AK. Sai dai cikin rashin sa'a baya nan, don haka bayan sun gaisa ya fice daga gidan. Ya samu wani guri mara hayaniya ya tsaya tare da ciro waya ya kira AK. Ba a fi minti 10 ba sai ga AK a kan mashin ya sauka. Ya buɗe gaban motar ya shiga yana share zufa. "Sorry abokina, motar da ka siya min na kai ta sabis, ba a gama ba. Kan dole na baro motar na hawo mashin. Are you under the weather?" Ya tambayi aminin nasa ganin yanayinsa. Ya ce yana kallonsa, bai tanka ba illa ajiyar zuciya da ya yi, ya kau da kansa gefe guda. Ganin yadda aminin nasa yake, ya san yau ma ba lafiya ba, to ko da me ya zo oho, don ya san dai zancen. Suka ɗan yi shiru ba tare da sun ce uffam ba na tsawon lokaci, sannan AK ya katse shirin da cewa, "Lafiya na ganka wani iri? In ce dai ba mutuniyar ba ce ta haɗa maka zafi? A kan maganar da na nemi shawararka, yau ma na ƙara bijiro maka da ita. I really need your advice, please help me out." AK ya kalle shi yadda idanunsa suka kaɗa suka yi ja, ga mamakinsa sai ya ga hawaye yana sauka daga kuncinsa. Ya kama hannunsa ya haɗa da nasa ya riƙe sosai yana kallonsa, ya ci gaba da cewa, "I know my wife, she is a woman of jealousy. Ba zan iya haɗa ta da wata mace ba. Kuma ba zan kuma yin hakan kuma bayan haka ma ka yi mata alƙawari. Amma ina jin zafin rashin yaro da bani da shi, wanda hakan in ban ɗauki mataki ba zai iya taɓa lafiyata, domin a yanzun ya kai matsayin da ba na iya bacci." Tun da ya fara magana AM ya yi shiru yana kallon sa, a ransa tunani yake, to ko amininsa ya ci kai ne ko kuma rashin haihuwar ya taɓa tunanin shi. Kamar yadda ya ce, shi dai ya san ta aure ake samun haihuwa. Shi shawara ya ƙi ba shi ne saboda wannan alƙawarin nashi na banza. To amma bari ya ji me yake tafe da shi. Ganin ya yi shiru ya dafa kafaɗarsa yana cewa, "Try to be patient. Ka san zuri'a kake buƙata, kuma dole a aure za ka same shi. Ba za ka so ka samu ɗanka ta zina ba, wanda na san ba halinka ba ne. Amma ni ban ga dalilin da zai sa ka ƙi ƙara aure ba. Ba ita ta ɓata mahaifarta da kanta ba?" Ya ɗan faɗa da zafi kuma da sigar tambaya. "Haka ne," ya ba shi amsa, sannan ya ci gaba da cewa, "Duk a kaina ne ta samu wannan matsalar. Gaskiya I cannot make up my mind ko zan iya cin amanarta." Ƙarin takaici maganganunsa suka ƙara ba shi, gani yake ba shi da tsayuwa a gidansa, amma shi bai ga yadda matar shi zai tada hankalin shi ba don kawai zai ƙara aure, kuma duk laifinta ne. Ya kaɗa kafaɗunsa ya ce, "It is up to you, ni dai na gama baka shawara."
Ya ce amma sai kuma ya ga hankalin aminin nasa ba shi a gurinsa, wataƙila ma bai san me ya ce ba. A hankali ya bi gurin da yake kallo shi ma. Juwairiya ce da tiren gyaɗa a kanta, daga ganinta ka san tana cikin wani hali. Kusan ma tana tafe tana share hawaye saboda har Alhaji Tanimu ya kawo kayan aurenta na jin gara ta haƙura ta aure shi. Wataƙila shi Allah ya tsara ya zamo mijinta. Ta san bawa baya wuce abin da Allah ya tsare mata. Sai dai yanayin halin da Mama da Ibrahim suke ciki ya sa ta zagayawa da gyaɗar. Dan yau ba ciniki, ta haɗa da kuɗin da Mariya ta bata ta kai su asibiti. AM da ya zuba mata ido yana kallon ta bai taɓa ganin mace mai sanyi da wani irin shauƙi a tare da ita ba yau. Haka kawai ya ji ta kwanta mishi a rai, ba wai don yana son ta ba, irin zai iya magana da ita har ya bata lokaci su yi wasa da dariya. Kuma ya nemi shawarar da kuma zai iya yin komai don ta yi farin ciki. Zai iya cewa yau ne rana ta farko da ya ga wata mace bayan Zainab har yana jin zai iya mata magana. Wato in ya fahimci zuciyar shi, ƙawa yake so ya maida ita ko ƙanwa. To amma duk tsanar talakan da na yi, sai a ce na yi ƙawa da 'yar talaka maƙasƙantacciya 'yar talla, kai anya da wuya. To masu sauraro, a nan za.